A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masu iya magana kan ce su guda wajen kwaɗayi akan mutu. Yawar haka dai wani shugaban makaranta ya tsinci talatar sa a Laraba bayan da ya kasa danne kwalamarsa da yunkurin mai da ƙwannafi akan wata ɗaliba. Ya zuwa yanzu jami'an nan na Hizba da ke ofishin Hizban na Dala sun bayyana cewa babban fatan da suke mai girma gwamnan Kano ya waiwaye su tare da tsamo su daga gashin kumar da suke sha. Suna masu cewa a halin yanzu fa ma damar kai ba yaron honorable wane ba ne ko kuma wane, to fa sai dai kurum aiki kaga ana yi, da zarar kuma ka buɗe baki kai magana masu abin cewa sai masu uwa a gindin murhu. Wasu dattawa na ci gaba da koken abin da suka kira buƙatar gwamnatin Kano da ta maganta a kan kari kan batun koke-koken wasu al'ummatai suka gabatar mata akan salon wa'azin malamin nan Lawan Triumph da suka yi kukan cewa malamin na neman zunguro sama da kara. Daidai lokacin da a yammacin Talatan nan gamayyar ƙungiyar sharifai a nan Kano su ma suka dangana da ofishin sakataren gwamnatin Kano da takardar ƙorafinsu su ma kan dai salon wa'azin malamin Lawan Triumph. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. A ci gaba da koke-koken yadda ina aka kwana ina aka tashi, a wancan mako da ya gabata wasu al'ummomi daban-daban sun gabatarwa da gwamnatin Kano takaddun korafe-korafe akan batun salon wa'azin malamin nan Lawan Sha'aibu Triumph da suka ce akwai sakaci har ma da rashin ladabi a maganganunsa, a don haka ne ma gwamnatin Kano ta taka masa birki a wani mataki da suka ce ganin hakan ne kurum zai kawo ƙarshen wannan matsala mai kama da gobara daga kogi maganin ki sai dai Allah. Ko a jiya ma dai an jiyo yanda wasu gamayyar malaman ahlus sunna da ke kukan cewa kalaman mataimakin gwamnan Kano da ya yi tamkar ana kukan targaɗe ne karaya ta samu, batun zarge-zargen da ake wa malamin nasu ba shi da jibi da abin da makarayan ke koke. A hasali ma sun ce kalaman da aka jiyo mataimakin gwamnan Kano na yi babu komai a ciki face mara wani ɓangare baya. To sai dai a yammacin yau ne shugaban ƙungiyar sharifai Jibrin Alhassan Al'ashtari, dan masanin sharifan na Najeriya, ya sanya hannu akan wata takarda tare kuma da jagorantar miƙa ta zuwa ga gwamnatin Kano ta ofishin sakataren gwamnatin na Kano. Takardar dai ta zargi cewa kalaman Malam Lawan Abubakar sun ci karo da mutuncin gidan manzon tsira shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummar sa baki ɗaya. Sharifan sun kuma roƙi gwamnatin Kano da ta ɗauki matakin da ya dace domin dai kare darajar gidan ma'aiki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
A matsayina na na'ibin sharifai na ƙasar Najeriya wanda na zo da wakilcin dukkan zuri'ar manzon Allah wasallam, to mun kawo kuka ne da ƙorafi akan abubuwan da ake wa kakan manzon
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Su ahlul baiti mu ne aula da manzon Allah.
Sosai, sosai.
Kuma dukkanin ƙungiyoyi da suka kawo koke-koke muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Domin soyayya su ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa aka tashi ake wannan ainihin muga cewar an kare haƙƙin manzon Allah Mu da annabi muna jin takaici da ciwo domin ana zalunta mu, kuma kowane ɗa da yake ya haifu yau aka ce an taɓa ubansa to sai fa iya inda ƙarfinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai, sosai.
To don haka muke kawo wannan kuka. Na taho tare da yan uwa na, akwai mai girma sarkin sharifai na Dala da shugaban wato ƙungiyar samari ta Najeriya Shababu Ahlul Baiti, wato Sharif Garba shine sarkin sharifan Dala, akwai Sharif Idris shine shugaba na Shababu Ahlul Baiti, akwai Sharif Hamza wakili ne daga gidan sharifai Dukawa Sharif Hamza, akwai kuma Sharif wato Adamu Matawalla, akwai Sharif Salisu wanda yake sakatare na zuri'ar gidan sharifan Arzai gidan Sharif Kadai, wanda kuma yake sakatare wato shine na ibin sharifai na Dala. To don haka kukanmu mun kawo, ya kamata gwamnati ko kwance ya wajaba domin manzon Allah da kowa duk kuma abin da kowa ya samu, hatta su gwamnati da kowa duk abin da ya samu arzikin manzon To dan haka bai kamata ya zama cewar ai shiru ba ana taɓa alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi Arzikin manzon.
Kamar yadda dakta ya faɗa, an yi ba ɗaya ba, an yi ɗaya, biyu, uku. Dan haka mun kawo wannan kuka yadda ya kamata gwamnati ta san matakin da za ta ɗauka kamar yadda dakta ya faɗa. A gayyato mutumin nan in yana da wasu hujjoji da zai kare kansa to ya kare. Idan kuma ba shi da hujja ya kamata a ɗauki maza Allah ba wasa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takardar ta bayyana cikakken goyon baya ga gwamnatin Kano tare da addu'ar samun nasara wajen tabbatar da gaskiya da zama lafiya, wanda hakan ne zai tabbatar da komai an saka shi a gurbinsa. To sai dai ga mutane irin su Imam Saifullahi Satatima ya bayyana cewa tunka tunka tuntun jihar Kano dai ba a saba jin irin waɗannan kalamai na tsageranci ba da kausasa harshe a janibin da babu kamarsa. Yana mai cewa a halin yanzu al'ummar Kano sun zuba wa gwamnatin Kano idanu da nufin sauraron irin matakin da za ta ɗauka.
Wajibi ne ga ita gwamnati, ko da al'umma ba ta kiraye kiraye ba, wanzarwa da al'umma zaman lafiya. Ita ta gwamnatin ba za ta gudana ba in babu zaman lafiya cikin al'umma. Kuma al'umma ta fito ta faɗi cewa salon wa'azi na wannan mutumi lallai barazana ne ga zaman lafiyar al'umma. Duk sanda zai wa'azi sai ya hari janibin da mutane ba sa yadda a taba su zauna lafiya. In dai an taba wannan janibin, tashi hankali aka tarada. Ai ba a taba jin wannan magana ba shi da gwamnati. Tun da suka kama gwamnati taba jin ya fito ya ce wannan abin da ya faru ya haska mana abin da ya faru a baya cewa siyasa bace ba, sai a wannan gabar. Me yasa kenan ya gama gamsuwa a yanzu cewa wancan abin da ya faru ba a siyasa ce?
Shi ma Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi da ke zaman shugaban ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka Arewa ya ce babbar damuwar fa a halin yanzu shine yanda a yanzu da sunan kowa na kare ɓangaren sa, matasa kowa ya koma cin mutuncin kowa, hatta malaman ma ɗungurungum ba a basu ba.
Wani kira nake so ne na musamman kuma cikin gaggawa ga gwamnatin jihar Kano, musamman wannan majalisar shura da aka kafa. Lalle cikin gaggawa a kirawo manya-manyan malaman nan namu na kowace ɗariƙa, a tara su, a ja hankalinsu, su ja hankalin almajiransu, domin abin ba daɗi idan ka shiga kafofin sada zumunci. Za ka tarar wannan ya shiga ya zagi wannan malami, datin ana ba da hujjoji ko a kare, a'a yanzu ta kai za a kira sunan malami a ɗura masa ashar, wanda wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. A musulunci idan mutane guda uku, rukuni uku suka lalace, to al'umma ba ta shiga cikin bala'i, komai zai iya faruwa. Masu kuɗi, to kaga masu kuɗi yanzu su gaba ɗaya ma ba a jin motsin su, ba wani mai kuɗi da yake da wani tasirin da zai fito ya ce a tsaya a tsaya ko ayi ayi. In ka dubi shugabanninmu yanzu a ɓangaren masarauta ba zaman lafiya, ɓangare dama wanda yafi kowane muhimmanci shine ɓangaren malamai. To yanzu kuma ɓangaren malaman wata masifa ta taso yanzu, wanda idan ba a tsaya an yi duba na tsanaki ba to komai zai iya faruwa. To mu nan Kano cike take da baki, yan Zamfara sun to duk inda ibtila'in nan ya faru na Boko Haram da yan bindiga duk an tarkato an taho Kano. To ya ilahi, idan aka ce za a yi shiru ba za a ɗauki mataki ba, in wuta ta kunno to za ta shafi da wanda ma ba ruwansa. Da haka muke kira cikin gaggawa, lallai a yi ƙoƙari a san yadda za a yi. Gwamna a kira manyan malaman a taka musu birki, su taka magoya bayan su birki, in dai ana so a zaman lafiya. Dan ni duba da nake ta gani, ai ba magana ce yanzu aka yi shiru ba a zuba ido ana cin zarafin juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yana daga cikin alamar tashin alkiyama ya zamanto kuɗi ya zama su ne ya fi komai, sannan kuma fitintunu su yaɗu, sannan kuma haraj ya yaɗu, ai ta kashe juna, ai ta kashe juna ba gari ba dalili. Shi gwamna a tara malaman nan a san yadda za a yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a taka bun birki.
A halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa, sauraron matakin da gwamnatin ta Kano za ta ɗauka akan wannan koke-koke da halin yanzu ke neman ɗaukar wani sabon salo akan salon wa'azin da shi Malam Lawan Triumph ke yi da al'ummar Kano ke jin cewa ya wuce makaɗi da rawa. A wani salo na ƙoƙarin saita tattalin arziki har ma da samar da sabbin dokoki waɗanda za su dace da Najeriya da 'yan Najeriya, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa daga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu, a wani sabon salo na fara biyan haraji, hatta masu zaman kansu su ma 'yan kwalta ba su tsira ba, domin kuwa gwargwadon sabis ɗin da suka yi da adadin abin da suka samu, lallai gwamnati za ta cire haraji daga ciki. Aisha Ibrahim Gwanin ta sake dawowa da ci gaban labarin.
Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kuɗi da gyaran haraji ne ya bayyana haka, Mr. Oyelede, inda yake cewa babu bambanci tsakanin kuɗaɗen da suke shigowa waɗanda suka kasance na halak ne ko na haram. Maganar dai kawai ita ce adadin abin da kake samu gwargwadon harajin da zaka biya, ko da kuwa mata ne 'yan kwalta. Ma'ana dai masu zaman kansu. Inda ya ce a rana ana ganin yadda salon kasuwanci nasu yake ƙara haɓaka, suke ta'ammali da jama'a da yawa, kuma ana samun gamsuwa, ana biyan su kuɗaɗe walau cash ko kuma taransifa. Don haka ƙarƙashin wannan doka biyan haraji su ma ya kallafa a kansu. Ya ƙara da cewa wannan sabon tsarin zai kawo gyaran haraji da gwamnatin ke ƙoƙarin samarwa domin ƙara yawan kuɗin shiga a faɗin ƙasar nan daga nan watan Janairun baɗi in Allah ya kai mu.
To sai dai dangane da wannan yunkuri na fara karɓar harajin daga masu zaman kan nasu, mai sauraro ka bi mu bashi zuwa shiri na gaba, domin kuwa za mu jiyo daga bakinsu yadda suka ji wannan al'amari da ma yadda suka shirya domin dai fara biyan harajin.
Bari kuma mu leƙa ƙasashen ƙetare, inda hukumar ilimi ta ƙasar Ghana ta kori wani malamin makaranta mai suna Charles Akwasi Aido, mataimakin shugaban makarantar sakandare ta Kwame Nkrumah, bayan bazoro wani bidiyo a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda ya nemi haikewa wata ɗaliba ta hanyar murƙushe mata ƙirgar dangi. A cikin wani faifan bidiyo mai tsawon daƙiƙa 16 da ɗalibar ta ɗauka, an ga dai Aido idansa a rufe yana ta murƙususu a wani al'amari da manya a hukumar ilimin ƙasar ke cewa wannan ko kaɗan ba ɗabi'ar malami ba ce don koya musu karatu har da ladabi da biyayya. A cikin wata sanarwar, hukumar ta ce gwamnati a cikin ƙudurinta na kare martabar aikin koyarwa har ma dai da ɗaliban baki ɗaya ta ɗauki matakin korar wannan malami nan take tare kuma da kafa kwamitin bincike. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Ishaq Sani Dambazau. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkhairi.